Aure ta, sai ita kuma ga ta da addini, amma kuma babu wayewa malam. Ko a tsakar gida take sai ta sa hijabi, kuma da ya shigo sai ta kama tilawa. Wallahi. In ya taba, subhanallah, subhanallah, wato in ya zo da dare shi kuma yana sa a kunna fitila sai ta kashe. Ya je siyo mata irin kayayyaki, ya ɗauke ta suka tafi Dubai, wai ta ga duniya. Ya kai ta Saudiya, ya kai ta London, duk ya ta waye, ta ƙi wayewa. Shi yasa wani malami yake cewa ku ba su tilawa izu 20, ku wayar da su izu 40. Allah, wata mai izu 60 ɗin Allah tafka maka wani abun, ka kore ta a ce ya kori ustaziya, ka zauna da ita ce ta gana ma azaba. Wayewa, girki, abinci, iya magana, iya sutura, haƙuri, halaye ne masu kyau. Amma in aka ɗauki janibi guda, wata kuma 'yar duniya ce malam tutir, duk abin da za ta yi maka ka ji daɗi ta iya, amma kuma ka ce ai sallah sai ta kalle ka kawai. Wannan ba sallah, wannan kuma sai sallah. Kuma kai ba sallah kake so ai ta yi ba, ba kuma duniyanci kake so ai ta yi ba, so kake a majaza a haɗa. To samun wacce ta haɗan wajen masu tarbiyyar ne. Yanzu sai su zo su ta dankara yarinya tilawa, su ta dankara mata tilawa, su ta dankara mata hadisai, su ta dankara mata aqida malam. Ta sha aqida, ta sha hadisai, ta sha qur'ani, amma ko girki bata iya ba, tsafta bata iya ba, kwalliya bata iya ba, magana bata iya ba, taron mutum, rakiya, duk ba abin da aka koya mata sai waɗannan. Ko kuma a ce mar'atu saliha ce. Ina aka samu wani mar'atu saliha? Salihatun abin nan alaqatuha ma Allah. Amma zauj yana son wasu abu fiye da haka. Wata kuma sai a je a yi ta mata duniyanci malam, a ta koya mata wane ne, ga yadda ake taɓa kunnen miji, ga gurare guda 14 dan an taɓa mutum yake jin daɗi, ga yadda ake dafa abinci, ga duk za ta yi maka, amma an kace a yi sallah ko a sa hijabi sai kuma ta ƙi. Saboda haka yan uwa mata, Allah ya muku albarka. Wannan ƙungiya ta ku Allah ya mata albarka. Babanmu Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda shine uban wannan ƙungiya, wato mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma Allah ji kan malama Halima, wacce ita ce ta jagoranci wannan ƙungiya tsawon lokaci. Malama Halima mutuniyar kirki ce, yar gwagwarmaya ce, ita ce kaso 60 na Malam Abdulwahab, shi kuma kaso 40. Da malama Halima ta tafi sai malam ya da 40. To Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya albarkaci zuriyarta, ko kuma Allah ya ba ku ikon haƙuri. Jagorancin mata da ayyuka irin wannan suna buƙatar haƙuri da juriya da kuma ci gaba da neman ilimi da kuma sanin halayya da zamantakewa ɗan adam. Allah ya albarka, Allah ya albarkaci wannan.